Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu ne yau zai yi magana akan yadda ake raba sensor mai lamination. A satin da ya gabata mun yi magana akan yadda ake raba sensor mara lamination, sannan mun yi magana akan yadda ake dora shi. Saboda haka a wannan satin Allah da za mu zo yi magana akan sensor mai lamination, hanyoyin da zaka bi ka raba shi da yadda zaka dora shi. Amma a cikin wannan bidiyo ina so ku sani akwai hanyoyin raba sensor mai lamination kala biyu. Akwai wanda injin ka yake zuwa da wata 'yan leda a jiki wanda ba sai mutum ya riƙe maka ba, to shi za mu koya a wannan sati. Bacin mun koya wannan inda ake wanda ba sai ya riƙe maka ba, to in Allah da a sati mai zuwa sai mu koyi wanda za a ce idan aka ce injin naka ya lalace, ita wannan leda ta lalace, to zaka samu wani abokin naka ya riƙe maka wajen rabawa. Saboda haka sensor mai lamination ina da hatsari wajen raba shi. Saboda haka akwai hanyoyi guda biyu da ake raba shi. Akwai hanyar da zaka sa injin naka ya riƙe maka shi wannan sensor ka raba, sannan kuma akwai hanyar da za a ce wani idan shi wannan aiki injin naka yana wannan aiki, ko kuma in ba irinsa kake da shi ba, saboda injin kala kala ne. Zaka iske wani ina da injin, to amma kuma ba na zamani ne ba, irin na baya ne. Saboda haka yanzu za mu magana akan injin na zamani wanda za a ce ba sai an riƙe maka ba, ko da wani baya nan zaka iya yi da kanka. Sannan bacin mun koya a cikin wannan, a sati mai zuwa insha Allah sai mu koyar da yanda za a ce idan ka kasance wancan injin naka baya rikewa, to zaka kira wani ya riƙe maka domin ka raba wannan sensor. Don haka dan Allah ina so idan wannan shine farkon zuwan ka, bako ne kai a cikin channel baka taba halarta ba sai yau, da Allah ina so ka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna ma alamar ƙaura, ka zaɓi kama all, tunda za ce da abin da muka dora za a dinga sanar da kai. Sannan idan kai bako ne a cikin channel, da Allah ka kalli bidiyon ka danna ma alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon ya da ba ta yi. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Kamar yadda na faɗa, zan koya mana darasin namu ne, zan koya mana inda zamu raba sensor mai lamination. Misali na yi muku magana akan sensor kala-kala, misali kamar a baya mun yi magana akan sensor guda biyu kenan. To don haka a cikin wannan darasi namu za yi magana akan yadda zaka raba sensor mai lamination. Dai da kasance ita wannan waya dai mai kyau ce, to amma saboda ni buri na kawo kowa yasa zan ɗauko zan kashe ta saboda in yi muku a gaban ku gani, ko kuma ce muna son zamu sayi shi screen ne, tunda shi sensor din ga nan mun ga tsage, to muna so zamu raba zamu bar screen. Dan haka yanzu za shine abin da mu koya a cikin darasi. Yanzu me ya kamata ka buƙata, me ya kamata ka mallaka in zaka wannan aiki? Farko abin da ya kamata ka mallaka shine zaka mallaki diamond wire. Wannan ita ce diamond wire, wato waya separator kenan. Ita ce wacce ake raba sensor da screen. Don haka yana da kyau ka mallaki wannan waya saboda za ta maka amfani sosai. Bacin ka mallaki diamond wire, me za ka mallaka? Sai ka mallaki wannan leda kenan ta jikin screen guard. Kamar yadda kuke kallo, wannan screen guard ne na Android. To wannan leda, wannan abu ta bayan sa ita ake so ka buƙata, ana buƙata ka mallake ta saboda ita ta taimaka gurin wannan aiki. Kasancewa screen guard din gashi sabo ne dai kai, amma wannan takaicin fasa screen guard nan yanzu gashi saboda Allah to kawai da yake dai saboda kawai dan za ku koya muku ne dai sa gashi dai sabo ne, saboda bana son a ce jin ɗauko ledar ku kasa gane daga ya samu ta. To isa na siyi sabon screen guard zan bare muku domin da muku aikin da shi dai. Wannan abin ne saboda ku. Misali yanzu ga na screen guard din da sabo ne, to amma saboda aikin naku yasa zan bare shi saboda gwada muku. Da Allah sa ina kusa sai in ba shi wannan abin ya manna a cikin wasa ko zai ma amfani, amma dole sai dai mu cire mu je fa muna ji muna gani babu inda zamu. To dan haka dole dai yanzu zaka mallaki ita wannan leda kenan ta cikin screen guard. Ga tana kuna kallon ta, ko wannan mai 11 din, ko kuma dai ko ma dai wace iri ce dai, ko 20 20 ce ko wace iri ce dai, akwai 420, akwai 2020, akwai 10D, duk da wace ka samu dai ita ce ko in za ta maka wannan aiki. Kun ga gashi da wannan 20 ce tana da ƙarfi, amma 420 ta fi wannan ƙarfi. Don haka in an samu 420 din yafi, in kuma an samu 2020 din ko 10D din da sun yi. To don haka dole zaka mallaki ita wannan leda kenan ta jikin screen guard. Ita ma ita ce aboki aiki ta biyu kenan. Bacin ka mallake ta, me zaka mallaka?
Sai ka mallaki LCD separator machine.
Wannan shine LCD repair tool, injin raba sensor kenan. Dole ne gare ka, wajibi ne gare ka, ko kana so ko baka so, in dai zaka haka sensor sai ka shi wannan inji, saboda ba ta yi a ce ka zo ka dinga harka da ka ba. Misali a zo a ce baka siyi inji ba ka dinga zuwa kana mutane aiki, dole zaka dinga masa ta'adi a cikin waya, kuna zuwa kuna rigima. Don haka yana da kyau in zaka yi aikin sensor dole ka siyi wannan injin, saboda shi zai taimaka maka wajen raba waya ba tare da ta fashe ba. Don haka yanzu za mu fara aikin namu gadan-gadan. To kamar da kuke kallo, wannan shine wannan ɗina kenan, LCD repair tool. Mun kunna shi kamar da kuke kallo, zaka bar shi ya kai kamar kun ga yanzu gashi lambobi ne a jikinsa. Yanzu wannan temperature ɗinsa yana da kyau, ƙarshen dai temperature ta ita ce 120. To amma saboda kasancewar yanzu ne face muke da ita, gashi ina da 115, amma 115 ɗin ma zai maka aiki, gashi yayi zafi yadda ya kamata. To me zaka yi kenan in zaka yi wannan aiki? Bacin ka saita ita temperature ta, ka kunna shi, ka bar shi kai temperature sa kamar yaje kamar 110 ko kuma 120 ko kuma 100, inda ka saita shi daidai ne dai.
Amma sun samu a cika bashi a 115 kamar da kuka bashi a haka. Ga gurin da ake ƙara lambobin, misali in ka so ka ƙara shi, wannan gurin shine temperature ɗinsa. Ga shi gurin da aka ce da kai set ɗin nan kamar inda kuke kallo, ga shi an ce set. A nan gurin zaka seta shi ka ƙara mara wannan. Wannan gurin shine gurin daɗowa, wannan gurin shine gurin ragewa. An ka taɓa wannan set ɗin, in kun kula kun ga gashi na 120 ko? To in kana so ka bar shi a 119 ga dai kai zaka seta temperature a nan gurin. To don haka mu yanzu bari mu kai shi a 120 ɗin saboda aiki muke so za yi muku. Za ku ga yana ƙaruwa da kansa. Kun ga yanzu ya yi ƙasa, sannan za ku ga yana boss yana kuma ƙaruwa. To yanzu dai mun bar shi a 110, mun bar shi a 110 yanzu muke so za mu zo mu yi aikin. To bacin ka gama seta LCD repair tool ɗinka, sai ka ɗauki ta wayar taka kamar da kuke kallo, sai ka ɗora ta akan shi abin kenan kamar haka. Bacin ka ɗora ta, to ana so bacin ka ɗora ta ka bata ta kamar minti 10 zuwa 15, saboda shi zafin ya ratsa take sosai kenan. Saboda in baka wata wannan mintunan ba, za ka iya zuwa ka zo ka aikin daga ba kuma ya zo bai fita inda kake buƙata ba. Don haka yanzu za mu bata ta minti 15 ɗin, in so daga baya sai mu cire mu zo mu jarraba aikin namu.
Ku yi haƙuri, na ce minti 15, minti 5 ake so ta yi zuwa minti 10.
To alhamdulillah rabbil alamina, kamar da kuke kallo yanzu akalla ba ƙasar minti 15 ta yi zuwa minti 10 zuwa minti 15 ta yi. Za mu ɗauko wayar tamu, sai ka ɗauko ta kamar haka. Wannan ita ce reza, sai ka sa reza sai ka zira ta kamar haka. Kula, ba a so ka dinga zira reza, misali a ce ka zira ta kamar haka, so ake ka kwantar da ita ga baki ɗaya. Kuna kallo ko? Sai ka zira ta, ka kifa bakin ta haka kamar da kuke kallo, sai ka dinga danna ta ƙasa kana ɗan bankarowa, kana danna kana ɗan bankarowa haka, sai ka zagayo ta nan sama. Kuna kallo ko? Ka zagayo kamar haka kamar da kuke kallo. Ku kula wajen zirawar, wani lokacin zaka iske sensor ina da rai, kuma kun ga nan shine wuyansa, zaka iya zuwa garin zira ka je ka yanke shi. Dan haka sai ka zira ta kamar haka. Kuna kallo ko? Kana saka kana dan bankara a hankali. Ku dinga kulawa, ba a so a dinga sa ƙarfi, saboda in ka sa ƙarfi zaka iya zuwa ka je ka fasa sikiran ɗin. Sai ka dinga zira kana da ballakowa ne haka a hankali kamar da kuke kallo. Nan ƙasa shi ma sai ka zo shi ma sai ka zira shi kamar haka.
Ku kula da zira reza a can ƙasa, saboda daga nan ƙasa ɗin in kuka ce za ku zira reza da yawa da ƙarfi, to za ku iya zuwa ku je ku yaga sikirin ɗin, saboda zuciyarsa ce a gurin.
Kamar da kuke kallo yanzu gashi mun samu nasarar na tsare zan a ciki. Sai ka dan sa hannunka ka bankaro ka dan hango ciki, zaka ga a ciki akwai inda shi sikin ɗin ya kwanta kenan. Sai ka zira ita rezar taka kamar haka, ka samu dukkan sassa ta gurin, sai ka zira ta kamar haka. To shi yanzu amfanin wannan abin namu za mu yi amfani da shi kenan. Kuna kallo yanzu wannan shine sikin gaɗin mu, sai ka ɓare shi wannan abin kamar haka. Bacin ka ɓare shi, kun ga wannan ita ce ledar, sai ka zira ta ƙasar rezar kenan, ta ƙasar rezar kamar inda kuke kallon rezar nan, sai ka zira ta ƙasa haka kamar haka. Kun gani kun zira ta ko? To bacin ka zira, sai ka zira ita rezar kamar haka, sai ka samu sai ka zagayo kamar haka. Ku kula da shi wuyan sikirin ɗin kenan, sai ka zagayo kamar haka. Kun gani ko? Ka dinga dannan shi haka sama, kuna kallo kamar inda kuke kallo ina yi. Kun gani ko? Kun ga yanzu gashi in kun kula wannan shine wuyan sikirin ɗinmu. Kun gani ko? Idan kun kula wannan shine wuyan sikirin ɗinmu, wannan shine wuyan sikirin ɗinmu gashi kuna kallo ko? To ba mu taɓa shi ba. Nan ma kuma ga sensor ɗinmu. Kun ga yanzu nan gurin sensor ne gashi kuna kallo, nan gurin sensor ne gashi, nan kuma sikirin ne kuna kallon sa gashi ga wuyan sikirin. To bacin ka raba kamar haka, sai kuma jiwa tana sama, sai ka ɗan bi a hankali. Shi wannan ita wannan leda kenan, sai ka ɗan zana ta haka a hankali, ka ɗan zana ta, sai ka kuma zuwa ka shiga. Wanda kuke kallo, kun ga gashi nan shi ma sai ka to kamar haka, sai ka to kamar haka, kun ga sai ka ja shi, kuna kallo ko?
Sai ka tura shi. Kun ga yanzu gashi alhamdulillah mun yi nasarar ɗage screen ɗin mu kenan kamar da kuke kallo. To alhamdulillah rabbil alamina, kun ga yanzu mun samu damar raba wannan namu kenan. Kun ga yanzu gashi wayan sensor ɗin mu bai yage ba, gashi wayan screen ɗin mu shi ma bai yage ba. Kun ga yanzu ga screen ɗin ya rabu lafiya. To wannan shine hanya da zaka bi ta farko wanda zaka raba screen da sensor lafiya kenan ba tare da ka samu matsala ba. Kun ga yanzu gashi sensor ya fita lafiya, screen ma ya fita lafiya. Gashi kamar da kuke kallo, kun gani ko sensor ya fita. Misali yanzu in wani zai ce wannan ga cire wannan screen ɗinsa daga jikin wata wayar ka sa masa a jikin wata. Wannan na koya muku inda za ku fitar da sensor lafiya da screen kenan. Kun ga yanzu ga sensor da screen ɗin sun fita lafiya ba tare da mun yaga shi wuyan sensor ɗin ba. Kun ga wuyan sensor ɗin ga kalau yake, gashi nan ma wuyan screen ɗin kalau yake. To wannan shine hanyar da zaka bi ka raba screen da sensor. To yanzu an ciro screen daga cikin frame kenan, muke so kuma za mu koya muku yadda za ku sa shi. Misali yadda za ku raba shi kenan, a ce ku raba shi screen daban sensor daban. To na hanyoyi zaka bi domin ka raba shi screen daban sensor daban. Mun koyi yadda ake raba sikirin mara lamination, to yanzu kuma za mu koyi yadda ake raba sikirin mai lamination. Don haka za mu je cikin bidiyon yanzu kai tsaye.
Bayan ka raba shi, sai ka ɗauko LCD separator machine ɗinka. Wannan shine LCD separator machine ɗinka da muka bayani na farko, sai ka ajiye shi.
Ɗinka sai ka samu sai ka ɗora sikirin ɗin haka a kai, sai ka jira shi ya kawo minti 5 kenan. Yanzu mun ɗora shi, muna so za mu bar shi minti 5. Don haka in yi minti 5 za mu da mu ci gaba da aikin namu. Yanzu alhamdulillah bi alamina, minti 5 ɗin mu ta cika. Wannan shine LCD separator machine ɗin mu. Kamar da kuke kallon sa, zan ɗaga shi. Kun ga nan gurin shine makunnin sa. To ga wani jan madanni a gurin. To shi wannan madannin shine mai kunna iska. Saboda haka idan ka danna nan madannin kamar da kunna shi kamar haka, kun ga na kunna shi, to sai ka jiyo kansa. To a yanzu haka wani kofin da kuke kallon saman sa, to suna fitar da iska ne. Da za ku kula za ku ji ina ƙara. To sai ka zo ka ɗauki ita wannan ledar, wata ita takarda da ake ɗora a kai. Wannan ita ce takardar kuna kallon ta, to ita ake ɗorawa a kai. Kun ga ƙofofi a jiki, to sai ka sa ka ɗora ka saita a jiki. Kun ga zan ita ce takardar ta mu za mu ɗora kamar da kuke kallo yanzu. Sai ka ɗauke ta ka kifa ta kamar haka. To ga ƙofofin nan sai ka samu ka saita su. Ba sun ka saita su, sai ka ɗauki shi screen ɗin, sai ka samu ka kifa shi kamar da kuke kallo, ka ɗora shi akan nan gurin. To saboda haka shi wancan screen ɗin mun ɗan samu matsala a bidiyon, zan aro wani sai mu zo mu jarraba. Ba sai mun jarraba sai mu ci gaba da aikin namu. Ga wanda zan aro ɗin yanzu mai aikin da shi.
Za ku ga na canza screen, saboda haka wancan screen ɗin ba shine wannan ba. Wancan bidiyon na shi ne aka samu matsala ta portrait a gurin, shi sa bai fita ba. To shi sa na aro wannan screen ɗin dan jarraba muku akan sa. Za ka ɗauki reza ka kaddara zancen shine screen da muke aiki akan sa, sai ka sa reza kamar haka. Bacin ka zura ta, to za ka ga daga nan gefe za ka ta yi fari. To in ka ga ka zura reza ta yi baki ba ta yi fari kamar haka ba, to alamar cewa baka saka daidai ba, sai ka sake zarewa ka sake sakawa dan ta farin. Dole sai ta yi fari tukuna kamar da kake kallo, sannan shine ya hau daidai. Saboda haka zama yadda ita kan injin sai mu ci gaba da aiki da wancan screen ɗin. Ku ɗauka kamar wannan screen ɗin shine wancan. Na kifa shi kamar haka, ga wancan za mu ci gaba da aiki da shi, za mu koma kan aikin mu.
Da na sa wannan abin za ku ji shi kukan injin ya canza. Kun je na kuka ko? Kun je na yin kuka. To bacin ka ɗora shi kamar haka, sai ka ɗan jira shi kamar minti 5 kenan kamar da muka saba.
Kun ji kukan injin ko? Wannan duk shine kukan injin, alamun na cewa shi injin yana jan sensor ɗin kenan zuwa jikinsa. Saboda haka yana jan sensor ɗin yana ɗame shi a jiki ta yadda za a ce bai cika ba.
To yanzu alhamdulillahi minti 5 ɗin mu ta cika, sai ka sa ita wannan reza kenan ta wannan diamond waya, sai ka sa ta kamar haka, ka zara ta jikin rezar kamar da kuke kallo. Kana ja kamar haka, kana ja, ka kula ta gefe ɗaya za ka fara raba shi, kai ka fara raba shi ta tsakiya, ta gefe ɗaya ka fara ja kamar da kuke kallo. Kun ga gashi mun zagaya kenan. To sai ka dinga ba da space sosai. Ita wayar ka dinga ba da allowance ɗinta, kada ka dinga takura haka kana matse shi, ka dinga ba da allowance. Misali kamar ka ja gefe ɗaya sai ka ja gefe ɗaya. In kana haka sensor ya fi rabuwa inda ake buƙata. Kuna kallo ko? Kun ga wannan hannun ya zo, sai ka ja wannan hannun sai ya taho, sai ka da wannan hannun kamar da kuke kallo. Kun ga ga na ja ta, kun ga ta taho ko?
Sai ka taho haka. Bacin kun ga yanzu gashi nan na yi zuwa ɗaya, to za ku ga na gama raba ta. To ina so zan yi zuwa na biyu. Ba wai daga zuwan ka ɗaya za ka ɗaga sikin ɗin ba, saboda wani sikin ɗin bacin ka yi zuwa ɗaya zai kuma koma mani da kansa ne. To don haka idan ka yi zuwa ɗaya sai ka sake koma ka yi zuwa na biyu kamar yadda kuke kallo, sai ka sake koma sai ka kuma zaruwa kamar haka. Kun ga na kuma yanzu zuwa na biyu. To wani da haka zai kuma mannewa, sai ka sake koma sai ka zuwa na uku, sai ka sake dawo da ita kamar haka kamar yadda kuke kallo. Ita ko kuna gani wannan ita ce, kun ga diamond wire ɗin da kun ga ta ga na jata dai. Inda kasancewa yau aikin namu a cikin duhu nake yin sa, babu haske sosai, to amma saboda sammako ne saboda gudun hayaniya. Sai ka sake mai da ita kamar haka, kuna kallo ko, sai ka sake janyo ta kamar haka. Kun ga shi sikin ɗin ga yanda ya ɗagu da kansa, alamun da cewa sikin ɗin ya gama ɗaukar zafi kenan. Kun ga na raba shi ya ɗagu da kansa. To kun ga yanzu gashi mun raba sikin ɗin ba tare da ya samu matsala ba. Gashi wannan shine sensor ɗin. Ba cika gama sai ya kashe shi wannan injin, sai ya kashe wannan kukan da yake kamar haka. Kun ji ya shiru. To kun ga yanzu gashi mun raba sikirin daban, mun raba sensor daban. Amfani ta wannan leda kenan. Don haka idan aka ce sikirin bai tsatsage ba, sensor bai tsage ba, to haka zaka dinga kana raba sikirin. Kun ga yanzu ga sensor ya cire. Idan sensor ɗin ake so, sai ka samu ka sa fetur ka goge shi wannan gam ɗin, ka gyaggyara shi sai ka sa mutum. Idan kuma sikirin ɗin ake so, yanzu ma gashi ma alhamdulillah shi ma fita lafiya, shi ma sai ka sa fetur ka goge ka gyara ka sa mutum. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da zaka bi ka raba sikirin da sensor. Ina fata wannan darasi na yayi muku daɗi insha Allah. Wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan sati. Don haka dan Allah idan wannan ne farkon zuwa wannan channel ina wata ba ta ba sai yau, don Allah yana so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mun ƙarar sanarwa tunda za su duk abin da dora ya same sa zuwa gare ka. Idan kana son channel da Allah ka kalli bidiyon ka danna mu alamar like, hakan zai sa ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ga wata sanarwa, na ga duk lokacin da na gama darasin flashing mutane da yawa sukan tambaya ta cewa ina su samu kaya. To duk mai buƙatar LCD separator machine kenan, wannan inji da muka magana na sensu, ga lambar waya nan, sunan mai lambar Malam Lawan Mazhaba. Saboda haka duk wanda suke buƙata sai su masa magana domin su ji biya farashin yake a kasuwar Phone Center yake ta Kano. Insha Allah inda ka sada inda kake muddin kana Najeriya, wannan ka zai iya zuwa je same ka insha Allah. Inda zaka biya kuɗin da za a ce je same ka, to Allah zai je same ka. Saboda haka duk masu buƙata ga lambar wayar sanan sai su taba shi domin su yi wannan sari. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen darasin mu na sana'ar gyaran waya dan masu koyo na wannan sati kenan. Saboda haka idan kai bako na cikin channel namu taɓa ta ba sai yau, playlist zai fito mai suna koyon sana'ar gyaran waya, za ka gan shi ya fito sai ka taba shi. To in ka taba nan playlist, dukkan darasin da muka tun daga na ɗaya har zuwa wanda kalla za ka gan shi a ciki. Sannan idan kai bako na cikin channel namu ba taɓa ta ba sai kana so kuma duk lokacin da ka ɗora wannan shiri ya sami isa zuwa gare ka, to ga hoton zai fito da gate akan fuskata, ka taɓa wannan gate ɗin zaka subscribe zuwa ga channel ɗina. Don haka ga playlist ɗin zai fito sai ka taɓa shi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ne na ku Muhammad Sabi Yakub.